Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa.
Rundunar tada ƙayan bayan nan, wato sojojin tilastawa kai masu yi wa ƙasa kutse, wato Boko Haram, sun yi wa barikin sojojin Najeriya zobe da ke jihar Maiduguri a nan unguwar Gomari. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun labaran. Ku danna subscribe akan tashar mai suna Gido 24 TV sannan ku danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. 'Yan ƙungiyar Boko Haram sun yi wa barikin sojojin Najeriya zobe a nan Gomari da ke cikin garin Maiduguri, kamar yadda jaridar Legit Hausa Trust ta rawaito. Mayaƙan 'yan ta'addan sun kai harin da misalin ƙarfe 11:20 a ranar daren Lahadin a babban barikin sojan da ke Gomari nan cikin jihar Maiduguri, kamar yadda rundunar sojan suka sanar. 'Yan ta'addan dai sun fara harbe-harbe yayin da su ma sojojin suka fara mayar musu da martani ake musayan wuta. Daga bisani dai sai sojojin suka gane cewa 'yan ƙungiyar ta'addan sun musu zobe ne a nan cikin barikin su. Mayaƙan 'yan ta'addan dai kafin su ƙarasa cikin barikin sanda suka fara kai ƙananan hare-hare a cikin garin, yayin da suka taɓarin wuta a cikin garin. Daga bisani dai sai su garzaya zuwa nan cikin barikin, yayin da suka ci gaba da fara ɓarin wuta, sojoji su ma suka ci gaba da mayar musu daga martani. Daga bisani dai sai sojojin suka fuskanci cewa 'yan ta'addan sun musu zobe ne yayin da suka kewaye barikin gaba ɗayanta. 'Yan ƙungiyar sun kai harin barikin sojan da ke Gomari wanda ke dab da kan titin da zaka bi zuwa Airport Road, yayin da suka ci gaba da sawa gidaje wuta sannan kuma suka ci gaba da harbe-harbe yayin da suka kewaye cikin barikin da suka ce duk wani sojan da ya sake in ya fito suke buɗe masa wuta. An samu dai raunukan sojoji dai har yanzu dai ba a gama tantance sojoji nawa 'yan ƙungiyar suka hallaka, kuma sannan su ma 'yan sojojin mutane nawa suka hallaka daga cikin rundunar ba. Har yanzu dai muna ci gaba da bibiyar labaran. Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu domin samun cikakkun labaran, kamar yadda dai jaridar Daily Trust suka rawaito, yayin da 'yan ta'addan suka kewaye su 'yan gudun, yayin da 'yan ta'addan suka kewaye barikin sojan da ke Gomari a nan cikin garin Maiduguri. Su ma dai Legit Hausa Trust sun ƙara rawaitowa cewa tabbas 'yan ƙungiyar tada ƙayan bayan sun kai harin ne garin Maiduguri nan cikin barikin sojoji ranar Litinin da ta gabata da misalin ƙarfe 11:20 na dare. A nan ne muka kawo muku 'yan takaitattun labaran. Ku ci gaba da bibiyan mu sannan ku ci gaba danna mana subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai ba ku dama daga zarar idan muka ci gaba da bincike akan wannan harin da 'yan ta'addan suka kai garin Maiduguri nan barikin sojoji. Shine idan muka ci gaba da bincike muka samu ingantattun labaran da kuma adadin mutanen da aka raunaka da kuma mutanen da aka hallaka, tare za mu ci gaba da sanyo muku labaran. Kar ku manta dai har yanzu dai muna so ku ci gaba da wa sojojin ƙasar mu Najeriya, ku taya su da addu'a domin samun nasara akan waɗannan 'yan tada ƙayan bayar da ma duk waɗansu 'yan ta'addan da suke addabar wannan ƙasar mu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Domin addu'ar ku shine asalin babban makami wanda zai dinga taimakawa sojojin domin samun nasarori akan 'yan ta'adda daban-daban da suke sassan ƙasar mu da ma duniya baki ɗaya. Muna alfaharin ku da kasancewa ku tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV. Gido 24 TV dai taku ce a bar alfaharin ku, mai kawo muku labarai, nishaɗi, wasanni, barkwanci a koda yaushe, amma sai idan kun danna mana subscribe sannan kun danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.